Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Idrisa Suleiman, ɗan Nijar mazaunin ƙasar Cote d'Ivoire. Shugaban matasa Aba Khalid, barka ka da war haka. Nice kamar nice menene ke sawar ake kamowar matasa daga Alger na ƙasashe daban-daban baƙaƙe ake kawo su Nijar da sunan 'yan Nijar? Kuma sai in ga matasa ne mahi yawa ake kamowa, ana kasu a Nijar da sunan 'yan Nijar. Bismillah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. 'Yan jarida, ina maka godiya. Na farko suna na Isa Musa, wanda aka fi sani Aba Khalid, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmayar Nijar. Waga tambaya da kuka yi mini dangane da 'yan bara wanda aka kamo daga, ko kuma baƙaƙen fata wanda aka kamo daga Algeria aka dasa su Nijar da sunan 'yan bara. To, abu na farko da zan gaya muku shine ƙasar Algeria ba yau ba ne take kamo 'yan bara, take kamo kai matasa masu jini a jaka da ƙarfinsu, sai a kamo su a gama su da 'yan bara da mata da yara ƙanana, sai a dasa su Nijar. Abu na biyu kuma, a wannan mutane da ake kamowa ba 'yan Nijar ba ne kaɗai. Na farko za ka samu 'yan Mali a ciki, na biyu za ka samu Hausawa 'yan uwanmu makwabta ƙasar Najeriya a ciki, na uku za ka samu 'yan Chadi a ciki, na huɗu za ka samu 'yan Sudan a ciki. Dukka suna nan a jibge a cikin ƙasar Algeria, amma mafi yawansu suna amfani da sunan Nijar. Saboda me? Idan ka ce kai wurin rijista in aka kamo ka, wurin sajjala sunanka, in ka ce kai ɗan Nijar ne, Larabawa 'yan Nijar suna da kima a idonsu. Saboda in ka ce kai ɗan Nijar ne, za a fi ganin ka da kima da daraja da mutuncinka. Saboda 'yan Nijar ne kaɗai aka sani a cikin ƙasashen ga na Larabawa, mutane ne wanda inda ka gansu kaga zaman lafiya a wurin, inda ka gansu kaga kwanciya hankali a wurin. Mutane ne wanda suke neman halalkinsu, su nemi wahala da ƙarfinsu da dukiyarsu da jininsu, za su tai su nemo abin da za su ci da iyalinsu, tura ma iyayensu. Wanda sai 'yan Nijar. Saboda wannan ne 'yan ƙasa da yawa suna amfani da sunan Nijar, kuma Algeria sai ta kamo su ta zubda su a Nijar. Daga nan kuma ƙungiyoyi na Turawa su ɗauki mutanen nan su rarraba su sauran ƙasashensu. Saboda haka ba yau kaɗai ba ne Algeria take kamo baƙaƙen fata tana kawo su Nijar. Lalle akwai 'yan Nijar suna da yawa, mafi yawa 'yan bara da ake kamowa akwai su 'yan Nijar sosai. To amma ba 'yan Nijar ba ne kaɗai. Wannan abu lalle yana ci mana tuwo a ƙwarya. Lalle shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, shugaban jamhuriyar Nijar, suna nan suna ɗaukan matakai tsaurara akan wannan abu. Kuma ta fanni daban, mu ma matasa muna so, muna nan muna ɗaukan matakai ta yaya za mu taimaki danginmu, ta yaya za mu riƙe 'yan uwanmu, ta yaya za mu kare mutuncin iyayenmu da kakanninmu masu fitowa bara nan. Lalle abun nan yana hana mu barci, da shi muke kwana, da shi muke tashi, yana ci mana tuwo a ƙwarya. Kullum ana kamo baƙaƙen fata da 'yan Nijar, da sunan 'yan Nijar.